Haraji a dashin gata.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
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 Amma ba bisa shashanci ba, kana ba bisa sakarci ba, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Babu shakka haraji shine hanjin da ke riƙe da jijiya da jinin juyawar rayuwar kowace irin bil'adama a duk.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Bashir Yusuf Madobi, ni ne daraktan harkokin shari'a na hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Kano. Eh to, shi komai in aka yi magana haraji, dama shi abin da ya kafa haraji dokoki ne, kuma dokokin yawancinsu dokoki ne na ƙasa ma waɗanda yake ana amfani da su da bai ɗaya a ƙasa. Sai dai wannan kuma bai hana su kan su jihohi su yi dokoki ta bisa la'akari da tanajin da dokokin ƙasa suka yi ba domin su bunƙasa karɓar haraji. Misali, kamar mu a nan jihar Kano, bayan dokar Personal Income Tax Act na 2004 wanda aka yi wa gyara a 2011, mu ma jihar Kano domin mu haɓaka karɓar haraji kuma bisa la'akari da ita wannan doka ta ƙasa, mun zo da tamu doka wacce ita take taimaka mana mu ma wajen karɓar wannan haraji. Ita ce Kano State Revenue Administration Law with Amendment 2017. So waɗannan dokoki da su muke amfani wajen karɓar haraji. Kuma shi haraji ai ba da ka ake karɓar sa ba, ba za ka je ka nemi haraji ba sai ka yi izina da doka. Misali, tun daga sanda ka nemi ma a biya haraji, ma'ana ka tura roƙon biyan haraji, ma'ana demand notice, a jiki za ka ga ɓaro-ɓaro ana rubutawa ka zo ka yi ka biya harajinka ko kuma ka faɗi income ɗinka bisa la'akari da tanaji na sashi kaza na doka kaza. Saboda haka haraji ba da ka ake ƙirƙirarsa ba, dokoki ne suka tsara shi da yadda za a biya da lokacin biyansa da adadin abin da za a biya. A kamar yadda dai kuka sani cewa haraji, biyan haraji ma'ana civic obligation ne na ɗan ƙasa, ma'ana wajabci ne yauwa kan ɗan ƙasa ya biya haraji kamar yadda yake a sashi na 24 na tsarin mulki na Najeriya da kuma sauran dokoki da suka kafa haraji.
Wajabci ne.
Saboda haka ƙin biyan haraji kamar laifi ne ma a ƙa'ida. In baka biya haraji ba bayan an yi maka assessment, an tantance abin da zaka biya, aka tura maka, baka biya ba, laifi ne. Saboda haka ka ga cewa ƙin biyan haraji lalle laifi ne babba, kuma ana da tanaji na hukunce-hukunce ga wanda ya ƙi biyan wannan haraji. A ai ko da yaushe dama ita gwamnatin jihar Kano bayan kotuna da ake da su na tarayya waɗanda suka yi tanaji na irin laifuffuka na haraji, kamar muna da Tax Appeal Tribunal wacce yake tana kula da jihohi na yammacin Najeriya waɗanda suka haɗa da Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina. A Kaduna take. So muna kai shari'o'in mu can. More especially in harajin ya danganci haraji ne na biyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya, su ne aka samu da ƙin biyan wannan haraji. Sannan kuma ita gwamnatin jiha ita ma bisa la'akari da wannan doka da na faɗa ta 2017 tamu ta Kano, mun kafa kotuna na musamman waɗanda yake suna da alhakin bibiyar karɓar haraji. So mu a wannan sashi na ko wannan ma'aikata ta department nawa, muna da lauyoyi wajen guda 15 waɗanda mu muke bi mu kai cases kotu na duk wanda aka yi tantance harajinsa kuma aka tura mai takardar roƙon ya biya ya ƙi biya. So dukkanin department da muke da su a nan su suke da alhaki su assess, ma'ana su tantance harajin da kowa zai biya. In suka tantance za su tura maka. In baka biya ba za su yi maka tini. In baka biya ba za su ɗauko duka wannan takardu da suka yi. Na farko da roƙon farko na demand da aka yi ka biya da tini da aka yi maka, sai a turo mana nan ɓangaren shari'a. Mu kuma sai mu duba waɗannan, mu yi la'akari da su, mu yi amfani da su, sai mu shirya rahoto na ƙarar mu, ma'ana claim ɗinmu, cewa ai wane kaza muna bin shi haraji kaza. Mun kai mai roƙon biya rana kaza, ya sa hannu, gashi bai biya ba. Mu gaya wa kotu haka duka a rubuce. Sannan mun mishi tuni rana kaza bai biya ba. Saboda haka muke roƙon kotu ta yi mana hukunci kan cewa wannan wanda ake bi harajin ya biya wannan haraji. Sai kotu ta shigar da hukunci. So ta shigar da hukunci, a ƙa'ida ana da wata ɗaya in baka je ka ɗaukaka ƙara ba. To wata ɗayan nan na yi, dama muna da enforcement unit, sai mu miƙa musu wannan hukuncin kotu akan wane wane kaza na guri kaza mai sana'a iri kaza, gashi an kai shi kotu saboda ya ƙi biyan haraji, kotu ta yi hukunci lallai a biya haraji. Saboda haka sai mu je mu rufe gurin sana'arsa har sai an biya wannan haraji. Eh to, Da yawa ana complying gaskiya. Saboda in ka duba za ka ga in ka wanne department ka duba za ka ga suna assessment mai yawa, amma a ƙarshe za ka ga waɗanda ake turo su waɗanda suke masu kunnen ƙashi wanda ba su biya ba bayan an nema za ka ga kaɗan ne, ba su kai rabin waɗanda aka yi wa assessment na cewa ga harajin da ake bin su ba. So wasu suna complying on their own ba da kansu aka kai musu takarda kafin ta kai ga zuwa kotu za ka ga sun zo sun biya. A'a, ai shi ma wanda aka yi haraji in ya ga bai gamsu da shi ba yana iya shigar da ƙara.
Ya kawo wajen ku.
Kotu ba wajen mu zai kai ba, kotu zai kai kamar yadda mu ma za mu kai ƙara kamar mu ce muna bin bashi na haraji. Shi ma zai iya kai ƙara ya ce an muni harajin da ba na daidai ba. Sai kotu ta duba in bai yi daidai ba sai ta soke wani harajin ta ce ai mai na daidai. To kaga duka dama ce ga shi mai biyan haraji da mu kuma hukumar karɓar haraji. Duk muna da dama, muna da 'yanci iri ɗaya a gaban kotu. Ba sai lalle mu kaɗai ne muke da damar kai shi kotu ban bai biya ba. Shi ma muka mai haraji wanda yake bai gamsu da shi ba zai iya tafiya kotu.
Menene za a gaya wa masu biyan haraji?
To kamar yadda na faɗa da farko dai haƙƙi ne na ɗan ƙasa biya haraji. Tsarin mulki na Najeriya ya ba da wannan tanaji. Bayan tsarin mulki kuma da sauran dokoki waɗanda suke an yi su domin wannan harka ta haraji. Kamar Personal Income Tax Act da kuma wannan law namu da muka yi na Kano State Revenue Administration with Amendment Law 2017. To duka sun ba da tanajin cewa gashi mutum in an yi mishi ya zo ya biya. Hasali ma har wani gata ake wa mutumin da ya kawo kansa don ya zo ya biya harajin nan. Misali maimakon an kai ka kotu, kotu za ta yi hukunci ta ce ka biya. Mu a nan za ka iya zuwa da ƙorafi ka rubuto cewa wannan harajin nawa ya yi yawa, zan iya biyan sa kashi kashi har kashi shida.
Na'am.
Kashi kamar misali ana baka 1,000 sai ka ce zan biya 150 50 har gida shida. Daga nan za a amince maka. In aka amince maka za a ba da takarda a rubuce sai mu kai kotu. Mu ce kotu ga wannan takarda mun zauna da wanda muke bin haraji kaza ya ce ya amince zai biya gida shida. Saboda haka kotu ki mana hukunci da wannan agreement da muka yi da shi na cewa harajin nan gida shida zai biya. Ka ga abin da ake nufi? Saboda haka kotu ta hukunci wane kaza da ake bin haraji kaza zai biya harajinsa gida shida. Kaga wannan alfarma ce da ake yi. Wani lokacin ma kuma ba zuwa kotun za a yi ba. Inda ka zo ka yi alkawarin za a sa a fayil, za a zauna da minute na mitin da aka yi aka amince tsakanin su shugabannin haraji, ma'aikatan haraji da kai, sai a yi takarda a rubuce kowa ya sa hannu sai a sa a fayil ɗinka. Duk wata ka je banki ka biya, in ka biya aka baka tela ka zo ka karɓi receipt sai ka kawo receipt sai a sa a cikin fayil ɗinka. Duk wata haka gama biya. To kaga akwai tanaje-tanaje wanda in an yi amfani da su ba lalle ne ma a je kotu ba. To saƙona dai a koda yaushe roƙo ne ga mutane cewa lallai su dinga biyan haraji kamar yadda ya kamata. Tunda shi harajin nan ba rana ɗaya ake fara shi ba. Farko ma akan fara ne da a tura maka cewa ka ba da takardu don a duba a ga me za ka biya. Sannan a yi maka. In an maka kana da dama ma ka yi suka ga harajin. In an maka kana iya rubuta ka ce a ni wannan harajin ban yarda da shi ba yayi yawa. So kaga duk an baka dama. Saboda haka kar a dinga sakewa ana bari har sai an je ga kotu. Saboda in an je da kotun nan akwai kunyata. Ma'ana a zo a yayata a rediyo cewa an je an rufe gurin wane kaza. A je a rufe ka rasa customers ɗinka. To kaga ai bai yi rana ba. The best thing abin da ya fi shine ka biya harajin ka tun daga lalima ba tare da ta kai ga kotu ba. Kuma mutane suna gani ai abin da ake da harajin nan. Duk yawancin gurare inda mai girma gwamna ya aiwatar da ayyuka na cigaba za ka ga an rubuta an ce da kuɗin haraji ne. Saboda haka kaga mutane suna ganin inda ake yi da kuɗin su. Abu ne ake yin sa a buɗe ba a ɓoye ba. Saboda kaga wannan zai ba da karsashi ma ga mutum ya san cewa abin da ya bayar ga aikin da aka yi mai, ga ayyuka nan da ake gudanarwa duk da matsi da ake ciki halin matsi. Ga ayyuka nan ana ta yi a Kano, gadoji da saura gyaran makarantu, titina da sauransu. To kaga duk waɗannan da kuɗaɗen harajin ne tunda kuɗin da ake karɓa daga Abuja bai wuce a yi albashi da shi. Saboda haka mutane kaga suna da tabbacin cewa ga inda kuɗaɗen su yake zuwa. Saboda haka nake roƙo da mutane daga zarar an musu assessment, ma'ana an ba su bayanin harajin da za su biya, in dai ba suka suke da ita ba wanda doka ta baka dama kana da suka ka yi suka a duba maka wannan suka taka har wata ɗaya. Kana da daga ran da aka baka cewa ga harajin ka kana da wata ɗaya ka yi suka. In baka yi suka ba ya zama binding cewa dole ka biya. Saboda haka kaga akwai duka damammaki da aka ba masu su masu da aka ba wa mutane in an yi musu ma assessment da sauransu. Saboda haka kaga abin an yi shi ne da adalci a cikin abin kuma a bayyane yake adalcin ba a ɓoye ba.
Haraji a dashin gata.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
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 Amma ba bisa shashanci ba, Kana ba bisa sakarci ba, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
Babu shakka haraji shine hanjin da ke riƙe da jijiya da jinin juyawar rayuwar kowace irin bil'adama a